Sauraro, Assalamu alaikum. Badriya Tijjani Kalarawi ke fatan kun wayi gari lafiya daga nan sashen Hausa na BBC. To a cikin shirin za ku ji wani ɗan majalisar dattawa na Amurka ya bi sahun ƙarin 'yan jam'iyyar Democrat a kiran Mr. Biden ya janye daga takarar shugaban ƙasa. Jami'an Amurkan sun ce za a ci gaba da kai manyan bama-bamai ga Isra'ila bayan dakatar da hakan da aka yi a watan Mayu. Sabuwar barka kuwa ta sake kunno kai a jam'iyyar APC a jihar Zamfaran Najeriya, inda jam'iyyar ta dare gida huɗu.
Mu ba yara ba ne, mu shugabanni ne, kuma jam'iyyar nan mu ne muka assasa ta. Shi shugaban jam'iyyar na jiha baya aikin jam'iyya, baya sauraron kowa, baya kiran taro, baya komai, sai dai abin da shi tsohon gwamna Bello Matawalle ya sa shi.
'Yan Nijar da ke cirani a Libya kuwa sun roƙi gwamnati ta kawo musu ɗauki su koma gida sakamakon ukubar da suke ciki a can.
Basa hanya baka da daraja, wajen aiki baka da daraja, cikin prison kuma sai a saida ka. Wani Balarabe zai zo ya saye ka, ka je ka yi mishi aiki, in aikin shi in ka kare sai ya maida ka cikin prison. Mun zo nan neman ba ma samu kwanciyar hankali, gida babu abun yi.
A ƙasar Ghana kuwa jami'an shiga da fice ake zargi da cin zarafin 'yanci ranin. To kafin mu je ga rahotannin, bari mu fara da labaran duniya. Wani sanata a Amurka ya bi sahun takwarorinsa na jam'iyyar Democrat a majalisar wakilai wajen kiran shugaba Joe Biden ya sauka daga takarar shugaban ƙasa a zaɓen da ke tafi. Jaridar Washington Post ce dai ta wallafa bayanin na Peter Welch, ɗan jihar Vermont, yana cewa kamata ya Mr. Biden ya janye takarar domin makomar ƙasar tasu.
Peter Welch is the first senator and 10th Democratic member of Congress to
Wakilin BBC ya ce Peter Welch shine sanata na farko a jam'iyyar Democrat kuma na 10 da ya fito bainar jama'a da kiran Joe Biden ya janye daga wannan takara. A rana ta biyu na taron ƙungiyar tsaro ta NATO da ke gudana a Amurka, NATO ta tabbatar ba ja da baya a taimaka ma Ukraine zama mamba a cikin ƙawancen. A sanarwar haɗin gwiwa da NATO ta fitar da sakatare janar mai barin gado Jens Stoltenberg ya karanta, ya ce za su ba da tallafin soji na dala biliyan 40 ga Ukraine a cikin shekara guda.
There was an agreement that the alliance would take a greater role.
Wakilar BBC ta ce an cimma yarjejeniyar ƙawancen na NATO ƙarƙashin jagorancin Amurka za su taimaka wa Ukraine horas da sojinta da kuma kai makamai. Mr. Stoltenberg dai ya ƙara da cewa za su taimaka wa Ukraine da abin da ya dace domin nuna Mr. Putin ba zai yi nasara ba. Jami'an Amurka sun ce za a ci gaba da kai manyan bama-bamai Isra'ila bayan dakatar da hakan da aka yi a watan Mayu kan fargabar Isra'ilar ka iya amfani da su a wurare masu cunkoson mutane a Gaza. Makaman dai sun hada da wani katon bam mai tsawon kafa 7, yayin da Amurkar ke ci gaba da riƙe wasu bama-baman. Wannan dai na zuwa ne a daidai lokacin da a karo na biyu cikin watanni 9 sojojin Isra'ilar suka baiwa mazauna zirin Gaza umarnin ficewa daga yankin gabanin abin da suka kira ayyukan soji. A ɓangare guda kuma ana ci gaba da matsawa Isra'ilar lamba bayan kisan gwamman farar hula a hare-haren da sojojin Isra'ilar suka kai wasu makarantu huɗu, inda Jamus da Faransa suka ce lamari ne da ba za a amince da shi ba. To labaran na zuwa muku ne daga nan sashen Hausa na BBC. Ruwan saman da ake shekawa kamar da bakin kwarya ya hallaka mutum biyar a Koriya ta Kudu tare da tilasta wasu dubbai barin mahallansu. Hukumar yanayin ƙasar ta bayyana mamakon ruwan da aka samu a arewacin yankin Jeolla a jiya Laraba da lamarin da ake gani sau ɗaya a cikin shekara 200. Cikin awa guda an sheƙa ruwan sama da ya rubanya wanda aka saba gani har sau 10 a shekara a birnin Busan mai nisan kilomita 170 daga birnin Seoul. Mutane dai sun mutu sakamakon rugujewar gidaje da ambaliyar ruwa wanda tumbatsar koguna da tafkuna a yankin suka haddasa. Hukumomi kuma sun dakatar da zirga-zirgar ababen hawa saboda kaucewa bala'in ambaliyar. Gwamnatin sojin Mali ta ɗage haramcin da ta sanya kan tarukan siyasa da na ƙungiyoyin farar hula wanda ta ƙaƙaba musu a watan Afrilu da ya wuce. A wata sanarwa da majalisar ministocin ƙasar ta fito, wato ta fitar, wadda ke tafiyar da mulkin ƙasar tun bayan juyin mulkin da sojoji suka yi a shekarar 2020, ta ce an ɗauki matakin ne domin tabbatar da doka da oda da kuma tsaro a Mali, kana kuma da zaman lafiya. A lokacin da sojin gwamnatin Malin dai suka sanar da wannan haramcin, yawancin jam'iyyun siyasa da ƙungiyoyinsu a yammacin Afirka sun yi ta gudanar da zanga-zanga kan matakin sojin, ciki kuwa har da na ƙin amincewa da matakinsu na ci gaba da mulki har zuwa watan Maris ɗin shekarar nan kafin miƙawa farar hula mulkin. To ƙarshen labaran duniyar kenan. Kuma Yanzu kuma sai rahotanni inda za mu faro daga Amurka. Wani ɗan majalisar dattawa na Amurka ya bi sahun ƙarin 'yan jam'iyyar Democrat a majalisar wakilan ƙasar wanda ke kira ga shugaba Joe Biden ya haƙura da takarar shugabancin ƙasar. A wani rubutu da ya yi a jaridar Washington Post, Peter Welch, wanda ya fito daga jihar Vermont, ya ce kamata ya Mr. Biden ɗin ya janye daga takarar domin amfanin ƙasar. Ya yi kiran ne 'yan sa'o'i bayan da ɗaya daga cikin manyan masu baiwa jam'iyyar Democrat tallafin kuɗi ya irin wannan kiran. Ga rahoton da Muhammad Annur Muhammad ya haɗa mana.
Peter Welch shine ɗan majalisar dattawa na farko kuma ɗan majalisar dokokin Amurka na 10 daga jam'iyyar ta Democrat da ya fito fili ya buƙaci shugaba Biden da ya janye daga takarar. Duk da ya yi nuni ga irin girmamawa da mutunci da kima da ya ce yana gani na shugaban, to amma kuma ya yi nuni ga irin kwaɓa da rashin kataɓus da shi ma yake ganin Mr. Biden ɗin ya yi a lokacin muhawararsu da abokin hamayyarsa Donald Trump. Yana mai cewa abu ne da Amurkawa ba za su kasa gani ba, kuma masu kada ƙuri'a ba za su iya kawar da kai ko watsi da abin da ya fito ƙarara a wannan dare ba. Sanatan ya ce 'yan jam'iyyar Democrat za su fuskanci ta'annatin siyasa a watan Nuwamba idan Biden ya ci gaba da zama ɗan takararsu. Mr. Welch ya ƙara da cewa yana ganin mataimakiyar shugaban ƙasar Kamala Harris za ta dace da shugabancin. Tun da farko tauraron fim ɗin nan kuma darekta a fina-finan Amurka wanda kuma babban mai baiwa jam'iyyar Democrat tallafin kuɗi ne, George Clooney, shi ma ya yi gargaɗin cewa jam'iyyar ba za ta iya cin zaɓe ba da Biden a matsayin ɗan takararta a watan Nuwamba. A wani taron tarawa jam'iyyar kuɗi da aka yi kwanan nan, Clooney ya ce shugaban ya sauya daga ɗan siyasa mai karsashi da kuzari da yake a da. Yanzu yana nan kamar yadda ya kasance a lokacin muhawara da Donald Trump, lamarin da ya janyo ake nuna damuwa akan shekarunsa. Tauraron fim ɗin ya ƙara da cewa duk wani ɗan majalisar dokoki da ya tattauna da shi akan batun ya yarda da ra'ayinsa, ko ma menene ɗan majalisar yake faɗa a bainar jama'a. Ita ma dai tsohuwar shugabar majalisar wakilan Amurka Nancy Pelosi kusan ta fara dawowa daga rakiyar Mr. Biden ɗin a fakaice. A wata hira da tashar talabijin ta MSNBC ta yi da ita, ta ce ya rage ga shugaban ya yanke shawara abin da ya kamata ya yi.
Up to the president to decide if he is going to run.
Ta ce ya rage ga shugaban ya yanke shawarar ko zai yi takara.
We're all encouraging him to make that decision
Dukkaninmu muna ƙarfafa masa gwiwa kan ya yanke wannan shawara saboda lokaci na ƙurewa.
because time is running short.
A yau Alhamis ne dai uku daga cikin manyan masu baiwa shugaban na Amurka shawara za su gana da kwamitin yaƙin neman zaɓe na jam'iyyar Democrat a majalisar dattawa, inda za su tattauna game da damuwarsu akan takarar ta Mr. Biden.
Rahoton da Muhammad Annur Muhammad ya haɗa mana kenan. To muna gabatar muku waɗannan rahotannin ne daga nan sashen Hausa na BBC. To yanzu kuma sai Najeriya. Majalisar Dokokin Najeriya na ci gaba da samun buƙatu daga mambobinta na ƙirƙirar sabbin jihohi a sassa daban-daban na ƙasar. Buƙatar ta baya-bayan nan dai ita ce wadda aka gabatar wa Majalisar Dattawa a jiya ta neman ƙirƙiro jihar Tiga a cikin jihar Kano. Batun ƙirƙirar ƙarin jihohi na ɗaya daga cikin manyan batutuwan da suke tasowa a duk lokacin da ake son yi wa kundin tsarin mulkin ƙasar gyara. Ga dai ƙarin bayani a rahoton Buhari Muhammad Fage.
Bukatun da ke ƙwaryar Majalisar Dattijan Najeriya ta ƙirƙirar sabbin jihohi a ƙasar na ƙara tumbatsa. Bukata ta baya-bayan nan ita ce ta sanatan da ya fito daga shiyar kudancin Kano, Abdulrahman Kawu Sumaila, wanda ya fatan ganin majalisar ta amince da bukatarsa ta ƙirƙirar jihar Tiga daga cikin jihar Kano, wadda a baya aka cire jihar Jigawa daga cikinta 1991.
Senatorial district ɗina local government 16, mazaɓu 171, akwai mutane kimanin miliyan 5 a wannan ƙididdiga da ta fice in ka ɗauka. Mun yi iyaka da Jo'a da Kaduna, mun yi iyaka da Katsina, mun yi iyaka da Bauchi, mun yi iyaka da Jigawa. Babu wani abu da ban duba a ciki ba, tun daga faɗin ƙasa, yawan mutane, abubuwan da jiha za ta iya riƙe kanta. Kowa ya sani tun da Bature ya zo yanda ake ɗiban kuza a wannan yanki namu da kuma harkokin gwal, ga kuma ƙasan noma, ga kuma manyan dam ɗinmu na Tiga, Kafin Ciri da dam ɗinmu na Ƙaraye.
Ƙirƙirar jiha a tsarin Najeriya sai ya kai ga gyaran kundin tsarin mulki, sannan a ɗauki ƙudurin zuwa ga majalisun jihohi 36 na ƙasar domin samun biyu cikin uku na 'yan majalisu su amince da sauyin.
Ina tabbaci za ta amince domin abin da za mu gabatar musu babu wani mutum wanda yake son ci gaba da zai ce a'a, kuma na sani su ma sun san cewa mun kai a ba mu jiha ɗin.
Zuwa yaushe kuke fatan ganin an samar da wannan jiha?
Bana so na ce maka tsayin lokaci, amma zan so a ce sabon zaɓe da za a yi na gwamna, in Allah ya yarda, a ce da sabon gwamnan Tiga aka yi zaɓe.
Gabanin buƙatar Kawu Sumaila, an samu buƙatun samar da jihohi masu yawa irin su jihar Anioma da Orlu daga kudu maso gabashin ƙasar, sai kuma Ekiti daga kudu maso yammacin ƙasar. Masana kimiyyar siyasa irin su Farfesa Kamilu Sani Fagge na ganin abu ne mai kamar wuya ƙirƙirar sabuwar jiha ƙarƙashin mulkin farar hula.
A Najeriya gaskiya ƙirƙirar jihohi abu ne wanda na farko yana da wahalar gaske a same shi a ƙarƙashin tsarin farar hula, domin kowa idan an ce za a yi, kowace jiha ma za ta nemi sai an mata, saboda batun nan na siyasa na cewa za a danne wata. Sannan kuma na biyu, idan aka duba yanzu muna da jihohi 36, kusan banda guda uku ko huɗu babu jihar da za ta iya tsayawa da kanta ba tare da ta ta'allaka da gwamnatin tarayya ba wajen gudanar da kanta.
Tun bayan da Najeriya ta koma tafarkin dimokuraɗiyya 1999, 'yan siyasa da masu fafutuka ke ta neman a ƙirƙiri sabbin jihohi a faɗin ƙasar. Sai dai da alama akwai wuya cika sharuɗan hakan ƙarƙashin mulkin siyasa, tamkar dai cire kitse a wuta. Buhari Muhammad Fage, BBC Hausa, Abuja, Najeriya.
To har yanzu muna Najeriya, inda yau ce ranar da kotun kolin ƙasar ta saka domin yanke hukunci game da karar da gwamnatin tarayyar Najeriya ta kai a gabanta, inda take neman a bawa ƙananan hukumomi wato 774 wanda ke faɗin ƙasar 'yancin gashin kai. Gwamnatin Najeriya ta maka gwamnonin jihohin 36 a gaban kotu, inda take kalubalantar su, sai dai kuma gwamnonin sun buƙaci kotun da ta yi watsi da wannan buƙatar da gwamnati ta shigar. Ga rahoton Zubairu Ahmad.
An fara wannan takaddama tsakanin gwamnatin tarayya da gwamnonin jihohi da ya kai ga shugaban kasa Bola Ahmed Tinubu kai karar gwamnoni a gaban kotun koli ta hannun lauyan gwamnatin Salate Fabimi, wanda ya buƙaci baiwa ƙananan hukumomin 774 cikakken 'yancin gashin kai a matsayinsu na matakin gwamnati na uku a ƙasar. Zaman da kotun ta a watan Mayun da ya gabata, mai shari'a Garba Lawal ya ɗage zaman tare da bayar da wa'adin yanke hukuncin domin ba wasu jihohi takwas damar tura lauyoyin da za su tsaya musu a gaban kotun, abin da tun farko ba su yi ba. Sai dai gwamnonin jihohin ta hannun kwamishinonin shari'ar su a tun zaman farko da na biyu da ya gudana a kotun kolin sun kalubalanci bukatun gwamnatin tarayya tare da neman kotun ta yi watsi da su. Shugabannin ƙungiyar ma'aikatan ƙananan hukumomin Najeriya ta NULGE sun fito fili suna goyon bayan wannan mataki na gwamnatin tarayyar Najeriya, inda ma har suka yi kira ga magoya bayan su da su yi azumi domin neman nasara a wannan shari'a ta yau. Musa Hassan Elbedawi shine mai magana da yan ƙungiyar ta NULGE.
Abin da za mu ce game da wannan al'amari, dama mun barwa Allah komai. Dan mun jima muna neman wannan rana, sai yanzu Allah ya kawo shi, kuma muna roƙon Allah, Allah ya tabbatar mana da alheri kuma mu samu nasara akan duk abin da za a yi, kuma insha Allah dai za mu yi nasara da yardan Ubangiji. Mun nemi duka magoya bayan mu su tashi da azumi saboda mu samu nasara akan wannan zama da za a yi a kotun Allah ya kai mu.
Ko za ka yi mana ƙarin bayani game da ƙalubalen da su waɗannan ƙananan hukumomin ke fuskanta?
Eh, ƙalubale din suna da yawa wanda in aka ce za a yi maka, za a ƙirga maka su ma ba za su kirgu ba a yanzu a wannan particular lokaci din. Wayansu jihohi ba zaɓen ake yi ba. Kawai dai ana naɗi ne da sauransu haka nan, kuma su waɗanda aka naɗa ɗin su ma ba wani iko ne da su ba, sai abin da aka ce su yi shi za su yi.
Ba ka ganin akwai abin da Bahaushe ke ce kamar haɗa ƙarfi da ƙarfe idan har gwamnonin jihohi suna tare da ƙananan hukumomin su maimakon ware ku ko zama daban, kamar hakan bai fi ƙara ƙarfin da za a yi taimakawa al'umma ba?
Yawwa. To ai matsalan mafi yawanci ai ba barin ƙananan hukumomin suke su yi wa al'umma din aikin ba. Duk wani ƙaramar hukuma da aka bata yancin ta aka suka zaɓi shugaban ƙaramar hukuma mai zaman kansa wanda duk abubuwan da ya kamata a yi yana nan, to komai zai tafi normal.
Akwai zarge-zargen da ake yi na cewa ba cinya ba kafar baya, kamar su kansu shugabannin ƙananan hukumomin nan ana zargin su da rubda ciki da dukiyar al'umma da kuma kuɗaɗen jama'a da ya kamata a yi wasu ayyukan raya karkara. Ko me zaka ce kan wannan?
Wannan magana ne, wannan zance ne, babu ni ba ni da wani bayani game da wannan al'amari, kuma ni ban taɓa jin labarin wannan abun ba a ko ina ne. Don har muna da sanin hakan ma ita national headquarters namu ma ba za ta bari ba.
Wannan matsala dai ta fara ne a shekarar 2007 a wasu jihohi kaɗan kafin daga bisani ta mamaye ƙasar baki ɗaya. Kazalika masu sharhi akan lamarin yau da kullum na ganin ba ƙananan hukumomin 'yancin gashin kai shine kawai zai iya kawo ƙarshen matsalar su a Najeriya, kasancewar su ne suka fi kusa da jama'a kuma suka fi sanin matsalolin su ta yadda za su magance su, tun ma ba rashin aiki tsakanin matasa da magance matsalolin tsaro ba. Zubairu Ahmad, BBC Hausa, a Abuja, Najeriya.
To.
To da haka agogo ya kawo mu ƙarfe 7 ne saura minti 16 a Najeriya da Nijar. Wannan shirya na zuwa muku ne daga nan sashen Hausa na BBC tare da ni Badriya Tijani Galarawi. To idan kuka je shafinmu na intanet bbchausa.com mun wallafa labarai. Babban labarinmu na cewa hanyoyi huɗu da Najeriya za ta bi domin kaucewa fadawa matsalar yunwa. To madalla, bar mu nufi jamhuriyar Nijar, inda 'yan ƙasar mazauna ƙasar Libya ne suka yi kira ga hukumomin jamhuriyar Nijar da su taimaka musu domin maido su gida sakamakon mummunan halin da suke ciki a can. Libya dai ta kasance hanyar da dubin dubatar bakin haure da ke son shiga Turai ta teku a duk shekara suke bi, galibi kuma ke fadawa hannun ƙungiyoyin masu fataucin mutane da ke karɓar kuɗi. Ga rahoton Shima'ila Isufu.
A cewar hukumar Majalisar Ɗinkin Duniya da ke kula da 'yan gudun hijira OIM, akwai jimillar bakin haure 159,944 daga jamhuriyar Nijar a Libya, waɗanda ke zaman kashi 25 cikin 100 na yawan bakin hauren da ke cikin ƙasar, wanda kuma shine kaso mafi girma a tsakanin dukkan 'yan ƙasashen. Alƙaluman hukumar ta Majalisar Ɗinkin Duniya sun nuna cewa sama da bakin haure 700,000, akasarinsu daga jamhuriyar Nijar da Masar, sun kasance a yankin Libya tsakanin watan Mayu da Yuni na wannan shekara. Jami'in gwamnatin Libya da ke yaƙi da 'yan cirani a ɓoye ya ce 'yan Nijar 120 ne suka bar Libya zuwa Yamai tare da haɗin gwiwar hukumar kula da 'yan gudun hijira ta Majalisar Ɗinkin Duniya, kuma tare da haɗin gwiwar hukumomin gabashin Libya. Wani ɗan Nijar da ya ce yana ɓoye yanzu haka a wani wurin domin gujewa kaman ya koka da wannan hali, yana cewa.
Wallahi cikin koson nan, wallahi koson cikin koson nan, wallahi tallahi in ka mutu banza kaman kare ka mutu. Bisa hanya baka da daraja, wajen aiki baka da daraja, an kama ka cikin koson baka da daraja. Kana da kuɗi ka fita cikin koson, kana da kuɗi sai ka samu 5,000 huɗu a fudda ka. In an fudda ka kwana biyu an kama an maida ka. Me aka yi? Mu talauci ya fudda mu a gida, talauci ne ya fudda mu. Mun zo nan nema ba mu samu nema a nan, ba mu samu kwanciyar hankali, gida babu abun yi. Nan 'yan Libya in sun shiga cikin gida babu kuɗi, babu kaya, komi kaya ba su bari, kuɗi ba su bari, kai ga kanka ba bari, za a kai ka yadda ka cikin prison. Cikin prison kuma sai a saida ka. Wani balarabe zai zo ya saye ka, ka je ka yi mishi aiki, in aikin shi in ka kare sai ya maida ka cikin prison.
Mazaunin na Libya ya kuma kira ga shugaban majalisar mulkin sojan ƙasar ta Nijar, Janar Abdurrahman Tchiani, da ya dubi wannan matsala da idon rahama domin suna buƙatar taimako.
Mu 'yan Nijar ma muna so mu zo gida, wallahi cikin kashi 100 mutum 80 muna so mu zo gida, babu abun da muna hau mota mu zo babu. Kana dan abun kan ka fita hanya za ta ka. Nan in ka fita cikin Tripoli kafin ka je Saba, duk abun da yake jikinka duk suka sun amshe, baka da komi. In ka je Saba komi babu. President Tchiani, talakokin ka nan muna shan wahala fa, 'yan Nijar muna shan wahala fa, mun ka kuka wajen ka fa. Abun nan ka tashi ka saya ka gani. Ambassador na Libya yana Niamey, ah, ambassador namu yana nan, ambassador shi mutum guda ne, abun ya yi ƙarfin shi ne, abun ya yi ƙarfin shi. To abun nan fa kai ka tashi ka diba, ka shi 'yan Libya yanzu, 'yan Libya ga suna a Niger, akwai su 'yan Libya partak, wai ya yi musu magana.
Bayan kifar da gwamnatin Muammar Gaddafi a shekara ta 2011, Libya ta rabu tsakanin mahukuntan gabas da na yamma. Ƙasar da ke arewacin Afirka ta zama cibiyar dubun dubatar bakin haure da ke neman shiga Turai ta teku a duk shekara, inda galibi ke fadawa hannun ƙungiyoyin fataucin mutane da ke karɓar kuɗi. Ministan harkokin cikin gida na Libya Emir Trabelsi a ranar Litinin ya gana da wakilin hukumar OIM na yankin Usman Belbesi a wani yunkuri na samar da hanyar da za ta sauƙaƙa mayar da bakin hauren ƙasashensu na asali.
To a gaida Cima'ila Isufu. To idan muka je ƙasar Ghana, shugaban majalisar dokokin ƙasar ya umarci ministan harkokin cikin gida ya kaddamar da bincike akan wani bidiyo da ke yawo a shafukan sada zumunta da ya nuna wasu jami'an tsaron shige da fice su biyu riƙe da bindigogi suna cin zarafin wata mata a wani gari da ke kan iyakar Ghana da Togo. Dama dai a wasu lokutan matafiya kan yi korafi kan cin zarafi da musgunawar da suke fuskanta yayin tsallake iyakokin ƙasar daga jami'an hukumar shige da fice ta Ghana. Ga rahoton Muhammad Fahad Adam.
Wannan dai shine sautin bidiyon nan wanda ya nuna yadda wasu jami'an tsaro na shige da fice su biyu riƙe da bindigogi inda suke sa'insa da wata mata kafin daga bisani su fara cin zarafinta har da duka. A gefe can kuma ga motar jami'an tsaron a fake da sauran jami'an suna shawagi, sai dai ba su ce uffan ba. Kakakin Majalisar Dokoki na ƙasar Ghana Alban Sumana Bagbin Ya yi kakkausar suka kan lamarin, inda ya baiwa ministan cikin gida wa'adi har zuwa ranar 29 ga watan Yuli na wannan shekara ta 2024 da ya gabatar da rahoto a gaban majalisar kan musabbabin gaskiyar abin da ya faru da matakin da ya ɗauka dangane da hakan. Sannan kuma ya jaddada cewa ana sa ran ma'aikatan gwamnati su yi wa jama'a hidima ne, ba amfani da ƙarfi ba, musamman akan mata. A wasu lokuta akan samu korafin yadda wasu jami'an tsaro na shige da fice suke amfani da iko fiye da kima akan wannan iyakoki. Zaharaddin Filasu Rijiyar Lemu wani mai kai da kawo ne akan wannan hanya.
Eh, magana ta gaskiya, batun cin zarafi da immigration suke yi, musamman idan ka to daga Aflao, in ka zo kan, musamman ma in ka zo Sogakope nan gurin nan, ana cin zarafin mutane, musamman in suka tambayi suna karɓar kuɗi. Muna fuskantar ƙalubale sosai. Tun lokacin ma ana biyan 5 cedis, har ya kai yanzu ana ma biyan ma 50 Ghana. Idan in baka ba da ba ma, sukan yi yunƙurin ma su ce za su sa ka cikin ɗaki su kulle, su ma barazana.
'Yar majalisar dokoki mai wakiltar yankin da abin ya faru, Abla Dzifa Kumashi, ita ce ta kawo maganar gaban majalisar dokoki, inda ta nuna damuwa kan horon da ake baiwa jami'an tare da korafin cewa irin wannan hali ya zama al'ada a wannan yanki. Muhammad Fahad Adam, sashen Hausa na BBC daga Accra, Ghana.
To a Najeriya, ƙwararru a ɓangaren noma sun yi ƙarin haske game da ingancin irin masarar zamani da ake takaddama a kai, wato genetically modified seed.
Wannan masara tana da inganci, ba ta da cuta, ba ta cutarwa. Ba Najeriya ta fara noma wannan masara ba, noma masarar nan a wurare daban-daban a Afirka. Sun riga ma noma, kuma manoman su sun samu alheri, ta taimaka musu wajen bunƙasa aikin gonarsu, masara ta yawaita. Wannan masara ana noma ta fiye da shekara 25, irin wa'annan wanda aka inganta halittunsu a wurare ƙasashen da suka ci gaba, wanda suka fi mu ci gaba da wayewa da kuma bin ƙa'idoji wajen yin abincin da ya kamata mutane su ci.
To sai mu haɗu da ku a shirin hantsi domin jin ƙarin bayani da yake kuma mun yi batun cimaka ga wannan sanarwar.
Ra'ayi riga kowa da irin tasa.
Majalisar Ɗinkin Duniya ta ce nan da shekaru 6 masu zuwa, wato 2030, yawan 'yan Najeriya da ke fama da yunwa zai kai miliyan 82. Daga cikin dalilan da suka janyo haka a cewar Majalisar Ɗinkin Duniya akwai hauhawar farashi da taɓarɓarewar tattalin arziki da ƙasar ke fama da su.
Yadda ake sufurin abinci da kayan noma, farashin shi ya ƙaru saboda tashin farashin man fetur. Abu na biyu kuma shine matsalan da ake fuskanta na tsaro. Wannan yana sa mutane cikin gudun hijira, kuma in sun yi gudun hijira suna rasa filayen nomansu.
Ya matsalar take a wajen ku? Me ya kamata a yi don a kauce wannan matsala? Waɗannan na daga cikin batutuwan da za mu tattauna a filinmu na Ra'ayi Riga na wannan makon.
Ku aiko mana da ra'ayoyinku kamar yadda kuka saba ta adireshinmu na imel hausa@bbc.co.uk ko kuma ta shafukanmu na sada zumunta da muhawara. A Najeriya, rikicin cikin gida da ya dabaibaye jam'iyyar APC a jihar Zamfara ya ƙara zurfafa yayin da aka sami ɓullar wani ɓangare na huɗu ƙarƙashin jagorancin ɗan majalisar wakilai Aminu Sani Jaji. Masu lura da irin wainar da ake toyawa a siyasar jihar ta Zamfara sun ce kafin ɓullar wannan sabon ɓangare akwai ɓangarori uku a jam'iyyar, wato ta Abdulaziz Yari da tsohon gwamnan jihar Zamfara da wato Bello Matawalle da kuma Sanata Kabiru Marafa. A jere ɓangaren na Aminu Sani Jaji ya buɗe tasa sabuwar sakatariyar reshen jam'iyyar, ya kuma naɗa mataimakin shugaban reshen jam'iyyar na jihar a matsayin shugaban riko. Ga rahoton Abdulsalam Ibrahim Ahmed.
Bayanai dai sun ce rikicin na cikin gida da ya dabaibaye reshen jam'iyyar APC na jihar Zamfara yana ta ci ne kamar wutar ƙaiƙayi a tsakanin kusoshinsa. Kwatsam sai ga wani ɓangare ya kunno kai a jiya Laraba ƙarƙashin jagorancin Honorable Aminu Sani Jaji, wani ɗan majalisar wakilan tarayya, har ma ya aiwatar da wasu sauye-sauye a reshen jam'iyyar. Aliyu Abubakar Tsafe, wani tsohon kwamishina a gwamnatin da ta gabata, shine jagoran wannan tafiya ta ɓangaren Honorable Aminu Sani Jaji, ya kuma yi ƙarin bayani.
Shi shugaban jam'iyyar na jiha baya aikin jam'iyya, baya sauraron kowa, baya kiran taro, baya komai, sai dai abin da shi tsohon gwamna Bello Matawalle ya sa shi. So da ƙarshe shugabannin jam'iyya mataki na mazaɓa inda ya fito suka aika masa da takarda suna gayyata shi domin ya zo ya ansa wannan laifuka da ake tuhumarsa. Bai zo ba, suka sake aika mashi da wata, bai zo ba, sai suka ce to saboda wannan dalili sun dakatar da shi daga zama shugaban jam'iyya na jihar Zamfara. Shi ma sakatarensa haka nan. To kaga ba za mu bar jam'iyya babu shugabanci. Sai muka ce mataimakin shugaban jam'iyyar APC wanda yake kula da shiyar reshen Zamfara ta yamma, wanda tsarin mulki na jam'iyya ba dama ya ci gaba da jagorantar jam'iyyar, mataimakin sakataren jam'iyya shi ma sai ya ci gaba da zama sakataren jam'iyya har lokacin da ita jam'iyya ta yanke hukunci akan wannan hukunci.
To amma me kai ku ga sauya mazaunin sakatariyar jam'iyya na jiha?
Inda ainihin aka san sakatariyar jam'iyyar APC take, bayan mun faɗi zaɓe shi wanda ya ba mu hayar gidan ya karɓi gidansa.
To sai dai kuma wani zai ga kamar wani ne ke zuga ku har kuka ɗauki waɗannan matakai.
Mu ba yara ba ne, mu shugabanni ne, kuma jam'iyyar nan mu ne muka assasa ta.
Sai dai kuma Malam Yusuf Idris Gusau, sakataren watsa labarai na reshen jam'iyyar APC a jihar Zamfara, ya ce jam'iyyarsu tana nan daram.
Babu wani sauyin sakatariyar jam'iyya ko shugabanci a jihar Zamfara. Sakatariyar jam'iyya tana nan bypass wurinta da take har yanzu har gobe. Sannan shugabanninta halattattu zaɓaɓɓi waɗanda aka zaɓa suna nan ƙarƙashin jagorancin Honorable Tukur Ɗan Fulani Mai Katako.
Su sun ce shi shugaban jam'iyya baya gudanar da aikinsa yadda ya kamata, misali rashin kiran taro.
Ko satin da ya wuce shugaban jam'iyya ya kira taro duk kowace ƙaramar ko mulki 14. Dama abinda dokar jam'iyya ta ce kowane ƙarshen wata 'yan jam'iyya su taru su yi mitin. Ko watan ma bai gama cika ba.
To amma suna zargin sai abin da shi tsohon gwamnan jihar Zamfara yake so a yi shi ake yi a reshen jam'iyyar.
Ai dama dokar jam'iyya ta ce akwai shugaban jam'iyya. Shugaban jam'iyya musamman da ake cewa jagora shine gwamna mai ci a jiha ko kuma gwamnan da ya sauka, idan kuma babu gwamna, idan akwai minista shine jagora. To wanda ke jagorantar jam'iyyar APC a matsayin jagora na jihar Zamfara shine ministan tsaro na ƙasa, Honorable Dr. Bello Murtala Maradun. So suna tsammanin shi da dokar jam'iyya ta ba dama a ce shine shugaba, to a je a bi wani a yi magana da shi ko a ce masu me.
Wannan sabata juyata da ke ta waɗari a reshen jam'iyyar APC na jihar Zamfara dai tana nuni ne cewa har yanzu da sauran rina a kaba game da rikita-rikitar da ake hangen ta kai jam'iyyar ga yin rungumannin mu faɗi a zaɓen shekara ta 2019. Abdulsalam Ibrahim Ahmed, sashen Hausa na BBC daga Abujan, Najeriya.
To yanzu kuma sai labarin wasanni a taƙaice ga wato Ibrahim Yusuf Muhammad.
Ingila ta kece ni da Sifaniya wasan ƙarshe na gasar cin kofin nahiyar Turai wato Euro 2024 bayan ta yi nasarar doke Netherlands da ci 2-1 a wasan dab da na ƙarshe da aka buga a filin wasan BVB Stadium da ke birnin Dortmund. Xavi Simons ya fara zirawa Netherlands ƙwallo a raga a minti na 7 da fara wasa, amma Harry Kane ya farke wa Ingila a bugun penalty a minti na 18 inda aka tafi hutun rabin lokaci ana ci 1-1. Ollie Watkins wanda ya mai gurbin Harry Kane a minti na 81 ne ya ci ƙwallo a minti na 90 kuma ya baiwa Ingila damar zuwa wasan ƙarshen gasar. Koya masu sharhi kan ƙwallon ƙafa suka ga yadda wasan ya kasance.
Mai magana Muhammad Tasiu Bashir, The Last Man. A hakika wannan wasa tsakanin Ingila da Netherlands da aka buga ya ƙayatar sosai, wasa ne da ya bugu. Za a iya cewa ƙasar Ingila ta fi nuna jajircewa a ciki, duba da dama kuma suna da wasu gogaggun 'yan bal a ciki wanda za ka iya cewa dama tun farko a alƙaluma ma za su iya nuna cewa su za su yi ci wasa, amma dai ya ba da mamaki wasa.
Rahotanni sun bayyana cewa Chelsea ta tattauna da wakilan ɗan wasan gaban Jamus Karim Adeyemi, kuma a yanzu za ta iya tuntuɓar Borussia Dortmund kan yadda za a kammala komawarsa ƙungiyar a wannan bazarar. Dan wasan mai shekara 22 wanda ke da farashin kusan fan miliyan 25 ya kasance a Dortmund na tsawon shekara 2 kacal tun bayan komawarsa daga ƙungiyar RB Salzburg ta ƙasar Austria a shekara ta 2022. Wasu magoya bayan ƙungiyar ƙwallon kafa ta Olympique Marseille sun buƙaci ƙungiyar ta kawo ƙarshen zawarcin da take wa ɗan wasan gaba na Manchester United Mason Greenwood mai shekara 22. A sakonnin da aka wallafa a shafukan intanet, magoya bayan club ɗin na Faransa sun yi ikirarin cewa za a gurɓata musu ƙungiya idan har hukumomin club ɗin suka ɗauko Greenwood. Amma dai har yanzu ƙungiyar ta Ligue 1 ita ce kan gaba a jerin gwanon ƙungiyoyin da ke sha'awar ɗan wasan. Idan muka garzaya fagen wasan tennis kuma, Novak Djokovic ya kai wasan dab da na ƙarshe a gasar Wimbledon bayan Alex de Minaur ya janye daga wasan su na zagayen kwata final sakamakon raunin da ya ji a kugunsa. Yanzu Djokovic zai kara da Lorenzo Musetti wanda ya doke Taylor Fritz da ci 3-6.
7-6, 6-2, 3-6, 6-1.
Tuma da laga da Ibrahim Yusuf Muhammad da zai sake dawa a shirin hantsi da cikakken labarin wasanni a shafinmu na intanet ma mun wallafa sabon labarin wasannin. Baki ɗaya ƙarshen shirin kenan wanda Muhammad Annur Muhammad ya haɗa shi, Ahmad Wakili ya sada ni da ku, Badriya Tijani Kalarawi ke sallama da ku daga nan sashen Hausa na BBC.